Abin da yake tafe da ni wannan tasha ta Freedom Radio, tasha wacce al'ummar jihar Kano suke alfahari da ita, al'ummar Najeriya suke alfahari da ita, shine domin mu zo mu wayarwa da mu faɗi abubuwan da suke bakinmu, sannan kuma mu wayarwa da al'umma kai akan abin da gwamnatin jihar Kano ta sa gaba.
To, ka ce abin da gwamnatin Kano ta sa gaba. Yanzu a 'yan kwanakin da wannan gwamnati ta yi, me za ka faɗa wanda za a iya cewa ga shi abubuwa ne na ci gaba da gwamnatin ta kawo kuma har masu kallo za su gamsu da kai?
Alhamdulillah, gwamnatin jihar Kano ta samar da abubuwa na ci gaba ga al'umma daga shigowar mu wannan gwamnati. Kuma mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, da mataimakinsa Kwamar Aminu Abdulsalam, daga shigarsu gidan gwamnati sun tsaya sun yi tunanin abubuwan da al'umma suke buƙata, kuma sun tsaya kai da fata domin su ga al'umma, domin su ga sun cika wa al'umma burikansu. Na farko abin da suka fara shine da suka shigo gwamnati sun tarar da gwamnati babu kuɗi a cikinta. Sai suka ga me ya kamata su yi wanda za su farfaɗo da al'ummar jihar Kano. Abin da ya fara burge ni a gwamnatin jihar Kano shine na dawo da biyan albashi na jihar Kano da ya dawo kwana 25 ga wata. Ba don komai ba sai don irin cikin ƙuncin rayuwar da aka samu al'ummar jihar Kano, wanda gwamnatin da ta gabata ta zo ta taɓarɓarar da tattalin arzikin jihar Kano, ta ringa yankan wa ma'aikata albashi, ta ringa yankan wa 'yan fansho albashi. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ga wannan abin idan ya yi shi ya fitar da al'ummar jihar Kano daga cikin wani ƙunci wanda suke ciki. A kaso 100, kaga zan ce maka wannan a cikin gwamnatin jihar Kano mun samu kaso 10 a cikin 100. To kaga wannan babban nasara ce. Sannan kuma sai abu na biyu, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ba da umarni cewa duk wasu tituna na jihar Kano da suka samu matsala a yi ƙoƙari a ga an gyara shi domin al'umma su ringa bi suna jin daɗi, su san cewa gwamnatin jihar Kano da aiki ta zo ba da wasa ba. Sannan sai abu na uku wanda gwamnatin jihar Kano ta yi wanda ido ya gani hannu ya taɓa. Tana zuwa ta duba ɓangaren lafiya, ta dawo da asibitin yara na Hasiya Bayero, wanda duk wanda ya taso jihar Kano daga kan ɗan shekara 40 zuwa yau, daga kan ɗan shekara 40 zuwa yau, zai ce maka tasowa ya ga wannan asibiti wanda talakawa 'yan uwanmu iyaye da kakanni da talakawa suke ɗiban 'ya'yansu su kai su domin a samar musu da lafiya, a ba su magani, a ba su magani. Kaga wannan wata babban nasara ce a jihar Kano. Sannan sai abu na huɗu, duka yanzu idan ka kewaya jihar Kano za ka ga duk wasu manyan tituna inda magudanan ruwa suka cuccushe da ledoji da wasu tarkace da suka cika magudanan ruwa, kamar yadda muka zo muka samu jihar Kano babu tsafta, magudanan ruwa sun cuccushe, shi sa ake samun ambaliyar ruwa a kan tituna. Aka ba da umarni duk wasu magudanan ruwa a fitar da wannan ledojin wanda suka cushe hanya suke kawo ambaliya a kan titunan jihar Kano. Sannan kuma aka ba wa MD na REMASAB umarni duk wata shara da take jihar Kano ya kwashe ta. Kaga yanzu zan gaya maka cewa a kaso 100 na sharar jihar Kano an kwashe 75. Kuma kai ma ɗan jarida wannan shaida ne, inda kake kewaya kana ganin shara. Wannan hukuma ta yi ƙoƙari kamar yadda mai girma gwamna ya bata umarni domin ta kwashe wannan sharar ta jihar Kano. Alhamdulillah, a cikin kwana 80 da muka yi da huɗu a gwamnatin jihar Kano, ga abubuwan da muka yi wanda kafin ma mu cika kwana 100, kwana 100 a jihar Kano. Kaga wannan wata babban nasara ce. Al'umma mutanen da suke shekara 8 ba su yi wannan achieving abubuwan da na kawo ba.